Baka da abin da ke mai da kaddara mummuna a sake kyakkyawa in ba addu'a ba. Wannan ya tabbata a faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah na shafe abin da ya ga dama na mummunar kaddara ya sake wani mai kyau, don uwar littattafai a hannunsa take. Ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Abin duk da muka shafe na kaddara, to za mu zo da kutankwacin ta ko tafi ta alkhairi. Kenan ba a shafe mutum kyakkyawar kaddara a mai da mummuna, amma mummunar idan mutum ya zama abocin addu'a ne, Allah na canza mummunar kaddara da kyakkyawa. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kyakkyawa addu'a ta neman tsarin Allah daga mummunar kaddara ta tashi daga mai ita ta tafi zuwa sama, sai ga mummunar kaddara za ta sauko, sai Allah ta'ala ya hukunta ita kyakkyawa addu'a nan ta yi sansin mummunar kaddarar nan ta bi ta kama ta su koma wajen mahalicci, ta ce ina ƙara wannan mummunar kaddara da za ta wajen ubangidana wanda ya yo ni, gashi zan taho wajen ka neman sauƙi ya Allah. Na ce ta dawo sai mun ji hukuncinka. Allah maɗaukin sarki ya ce na karɓi addu'a bawana, na sassabta mashi, na goge mashi mummunar kaddara, baki da aikin yi, mummunar kaddara ki tafi, kyakkyawar addu'a ta yi tasiri. Kuma kullum aka samu mummunar kaddara da kyakkyawar addu'a, to kyakkyawar addu'a ta fi ƙarfin mummunar kaddara, tana kange ta. Sannan kuma ta dafa bala, ita addu'a tana tunkuɗa dukkan bala'o'i. Duk mutumin da ga wato bala'i ya same shi rijib, bala'i ya same shi rigib, wato kawai squarely, abinda bature ke ce masa squarely, ya taho kawai ya iske shi, wato ya make shi wata irin maka, to ka tabbatar da wannan mutumin yana ƙarancin addu'a. Idan mutum na yawaita addu'a, duk girman masifa Allah na canza kaddara gaba ɗaya ma a goge a shafe.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.